Wassalatu wassalamu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shiri namu na rayuwa da Alkur'ani. Kamar kullum, alhamdulillah, muna cikin godiya Allah subhanahu wa ta'ala, muna samun dama Dr. Aminu Ismail ya zo don gabatar muku da wannan shiri mai tarin albarka. Kamar kullum akan fara da bayani dangane da abin da ya shafi rayuwa da Alkur'ani. Akarmakalla, muna cikin magana a azumi a wancan shirinmu da ya gabata.
Na'am. Shirin ba?
Mun ɗauko wasu haƙoƙi na Allah subhanahu wa ta'ala don haƙoƙin bawa, haƙoƙin sauran bayi.
Mm.
An dai fara bayani, to kuma bayani ya ɗauko ɗumi mai daɗi, lokaci ya mana halin nasa.
Mm. Haka.
To ban sani ba ko za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Eh, masha Allah. Eh, to lallai kam. To ai haƙƙin muna cikin bayani ne akan cewa idan ka duba za ka ga cewa azumi yana ɗaya daga cikin al'amarin da yake ƙara ƙulla alaƙa tsakanin bawa da mahaliccinsa.
Mm.
Sai muke cewa to ɗaya daga cikin abin da yake ƙulla alaƙa tsakanin bawa da mahaliccin nasa shine sallah. Sai muka kawo abubuwa cewa wannan azumi ya ƙunshi salloli na farilla da kuma na nafila. Sallolin farilla jama'a ma sun fi jin karsashi na halartar masallatai a daidai wannan lokacin na azumi. Sannan na nafila kuma muna da tarawih, muna da tahajjud, muna da wato nafilfulu da mutum yake yin su a salloli. To me yake nuna cewa alaƙa tana ƙara ƙulluwa tsakanin bawa da mahaliccinsa idan ya zama yana sallah? Wannan abu ne zahiri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani yake cewa idza qama ahadukum yusalli fa innahu yunaji rabbahu. Idan mutum ya miƙe yana sallah, bawa kenan, to yana ganawa da ubangijinsa ne. Kuma sannan akwai wani yanayi da mutum zai samu kansa a lokacin da yake sallah, wato yana ƙara kusanci zuwa ga Allah, shine sujjada. Aqrabu ma yakunu al-abdu li rabbihi wa huwa sajid. Ma'ana lokacin da mutum bawa ya fi kusanci zuwa ga ubangijinsa shine lokacin da yake sujjada.
Mm.
Kamar yadda kuma akwai wani sahabi Rabi'a ibn Ka'ab al-Aslami yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son ya zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljanna.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Yake cewa a wannan kake nema? Yake cewa wannan yake nema. Yake cewa to fa inni ala nafsika bi kasrati sujud.
Mm.
To ka taimaka min a karan kanka ta yadda za ka riƙa yawan yin sallah.
Mm. Wato ba ta ɓalɓus ba, kai ma sai ka yi aiki.
Sujud ɗin kai ma kai aiki, kai ma kai aiki.
Na'am.
To kaga sallah ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Kar ka ce kawai a to ai ni na roƙa kawai an bani shi kenan, ba sai na aiki ba.
Eh, dan haka babban abin da yake ƙulla alaƙa tsakanin bawa da mahaliccinsa sallah.
Mm.
To kuma ana yin ta, ana yin wannan sallar a cikin azumi lokuta ma daban-daban kamar yadda muka sani.
Mm. A cikin azumi.
Sannan kuma za ka iya kiran wannan wato watan shahruz zaka.
Mm. Shi Ramadan?
Kaga ɗaya daga cikin rukunin musulunci kenan ko mun ce shahrus sala.
Eh. Mm.
To yanzu kuma zai iya zama shahruz zaka.
To ko shi ne sirri mutane da yawa za ka ga basa zakka sai lokacin azumi.
Eh, waɗansu suna saita lokacin zakkar tasu da azumi.
Azumi, eh.
Saboda a lokacin fitar da zakka ɗin, sawa'un ta farilla ce ko ta nafila ce, lokacin buƙatar ne.
Na'am. A ƙwarai kuwa.
Yauwa, to duk lokacin da ka ya zama ka tallafa wa wani, zai zama watakila ka ci gajiyan al'amura guda biyu.
Mm. Na'am, ga zakka ne nauyi duka biyu wato mutane za su yi.
Ka sanya farin ciki a zuciyar shi wannan kuma ka sauke nauyin da yake na haƙƙinka. Yauwa.
Lallai zahaba ahlu dusuri bil ujuri.
Bil ujur ƙwarai kuwa. To amma kai ma ɗin za ka iya in ma misali baka kasance cikin wannan layin ba.
Me, eh.
Tunda da akwai sadaka wadda take kuma ita ta nafila ce.
Mutum ya je da sadaka haka.
Sadaka kuma hanyoyinta da yawa. Duk wani aiki na alheri da mutum zai yi, to ka ga wannan abun nan eh sadaka ce.
Mm. Da abin da mutum yake da shi dai ya ɗan raba ya bayar.
A cikinsa za ka san an samu waɗansu na iftaru sa'im.
Mm, gaskiya ne.
Za ka ga misali ana taruwa don ya zama an yi buɗe baki. Ko da da tsagin dabino ne, ittaqun nar walau bi shiqqi tamratin.
Na'am. Na'am. Wato ba sai da abinci mai yawa ba.
Eh, ko tsagin dabino ne ya zama ka siyi dabino guda ɗaya, ƙwalli guda, ya zama ka tsaga guda biyu ka ba wa ɗan uwanka guda ɗaya kai kuma ka sha, ka ci guda ɗaya.
Ka ɗan sai ka bayar. Allah da hikima yake.
Ka ga wannan ma babban abu ne.
Ballantana ko mutum ya tara mutane ya ciyar da su.
Ballantana kuma mutum ya yi wannan iftaru sa'im ɗin wanda kuma alhamdulillah mutanenmu za ka ga cewa yanzu ana yi, ana ƙoƙari sosai wajen yin wannan.
Mm. Ana yi. Ana ƙoƙari duk da halin da ake ciki na tsadar rayuwa da sauransu, amma dai za ka ga mutane ana ƙoƙari gaskiya ƙwarai ƙwarai da gaske.
Eh, ana tafiya tare da wannan yanayin ba. Yauwa, da za mu ga cewa waɗannan abubuwan suna faruwa ne a irin ƙasashe musamman na abun na Larabawa na waye da sauransu.
Mm. Larabawa gaskiya har ma da Turai ma suna yi.
Yauwa, da Turai. To amma alhamdulillah mu ma
Mm.
Ƙwarai.
Abin yana zuwan mana a hankali a hankali, za ka ga masallatai suna yin wannan abubuwan.
Ya ɗan fara shigo. Wato kamar babban matsalar mu shine, wato ni abin da na fuskanta, kamar kada mu sauka daga layi kuma, amma dai kamar rashin tsari ne na al'ummar mu wani lokacin, haɗama da zari da babakere da handama, sai ka ga mutum ya zo zai abunsa tsakanin da Allah, sai ka ga amma mutane sun kasa samun tsari da nutsuwa wajen a ɗauka.
Yake jawo wannan nutsuwa.
Mutum zai ɗau abu ɗaya sai ya ɗauki guda uku, huɗu ya kwashe.
Eh. To ai rashin wadatuwar abin ne ya jawo ake wannan zarin. Akwai yanzu misali ko da irin wannan zarin ɗan adam Allah ya halicce shi da wannan.
Na'am. Na'am.
Amma a waɗannan ƙasashen me yasa ba a samun wannan?
Ba a samu.
Saboda al'amarin ya wadatu. Kama je ka yi mana. Sai dai a barka da kaya.
Wallahi sai ga mutum ya sai a baka da niki niki.
Sai dai a barka da niki-niki kana yawo da su.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai. Ko irin sabil ɗin nan a Saudiya za ka ga yadda mutum ya ɗebo na mutum ya ɗebo, ya ɗebo, ya ɗebo, ya zo ya rasa yadda zai da shi.
Eh. Akwai lokacin a aikin hajji wani duk inda ya ga ana wannan sabil ɗin sai ya ta karɓa, yana karɓa, yana karɓa.
Ya rasa yadda zai da shi.
Sai wani lokaci ana dawowa daga Arafa. Daga nan za a je Muzdalifa, daga Muzdalifa a shigo Mina.
Na'am. Eh.
Ai wallahi kayan yawa suka yi masa sai jefar waye.
Kaji. Ya rasa yadda ya ɗauka Najeriya ne.
Ya rasa inda zai saka, ba zai iya cinyewa ba shi. To saboda haka ka ga wannan rukuni na musulunci
Ya salamu Haƙƙin Ubangiji ne akan yana ciki ƙwarai da gaske.
yana kuma cikin azumi. Yana cikin azumi. Zakka wadda take ta farilla ko kuma ta nafila ko kuma sadaka ta nafila.
Ko ta nafila. Mm.
Sannan kuma shaharul umra ne. Ɗaya daga cikin abin da zai ƙara ƙulla alaƙa tsakanin wanda kuma umra ƙanwar hajji ne wanda yake kuma rukuni ne daga rukunin musulunci.
To, na ga mutanen mu ana ta gaggawa tafiya umra. Ƙanwar hajji ce. Gaskiya ne.
Ka ga rukunai nawa suka haɗu?
Wato alkhairan suna da yawa. Rukunai kusan biyu zuwa uku duk sun haɗu, ga sallah, ga azumi, ga umra.
Rukunai uku ɗin nan gaba ɗaya duk sun haɗu. Ga kuma ƙanin hajji. Tunda hajji shi akwai lokaci na musamman.
Duk ƙwarai da gaske. Zan ce kai ga zakka, ga sallah, ga umra.
Eh, ga umara.
Ya salamu wallahi.
To wannan ita umara ita kuma kamar yadda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam yake faɗa, al-umratun fi Ramadan ta'dilu hajjatan ma'i.
Mm. Ya salamu wallahi.
Ma'ana idan mutum ya yi umara a wannan watan na Ramadan daidai da yake da ya yi aikin hajji tare da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Mm. Ya salam. Kaga ko ba wani aiki kamar wannan.
Kaga abu ne babba.
Ƙwarai da gaske. A ce mutum ya aikin hajji tare da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Babba shi yasa za ka ga mutane suna tururuwa suna tafiya don su zama sun sauke wannan wato ibadar tasu.
Na'am, na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sannan kuma shahrul jihad ne.
Haka.
Ma'ana ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suke ƙara ƙulla alaƙa tsakanin bawa da mahaliccinsa.
Sai da jihadi kam. Gaskiya ne.
Wanda jihadi za a zo a yi bayaninsa in sha Allahu yana kasu kashi kashi kashi.
Mm. Mm.
Amma shine zirwatu sanamul Islam.
Ya salamu wallahi.
Ma'ana shine sama a cikin wato makwankwada ta musulunci.
Wato tozon, eh, na'am.
Shine a can sama na tozon musulunci ɗin gaba ɗaya, to shine a can sama.
Ya salamu wallahi.
Wanda kuma za mu ga cewa shine dalilin da zai sa manya manyan yaƙe-yaƙe da aka yi a musulunci zamanin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da bayansa sun faru ne a lokacin Ramadan.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Me yake nuna mana wannan? Yana nuna mana cewa ba wata ba ne na kasala ko na bacci ko kuma na cinyewa wata abin nan.
Muhimmanci. Gare. Mm.
A'a, ƙulla alaƙa.
Kamar da za mu ga shi ma wataƙila Badar a cikinsa aka yi ko?
Badar a lokacin a Ramadan aka yi.
Na'am. Mm.
Fathu Makka a Ramadan aka yi.
Na'am.
Dawowa daga Tabuka ya dace da lokacin Ramadan. Sannan akwai waɗansu yaƙe-yaƙe da aka yi kamar Balatu Shuhada da Muriya da sauransu.
Ashe azumin ba wai yana sa mutum kasala ba ne kenan.
Eh, waɗansu suna cewa a riƙa rufe wai makarantu ko ai waye da sauransu da Ramadan.
Mm. Eh, ai hutu makaranta a zo a daina karatu.
Eh, to ba wai yana nuna cewa mutum ya je yi bacci ba ne. A'a, don ya zama ya dage wajen ibada da kuma kusanta zuwa ga Allah ne.
Wato dai wata ne mai na ibada.
Yauwa, to kaga waɗannan abubuwan duk suna mai ƙara ƙulla alaƙa tsakaninka da mahaliccinka.
Mm. Duk sun biyo sun shigo ciki ƙwarai da gaske. Mm.
Uwa uba kuma akwai itikafi.
A ciki.
Itikafi a cikin Ramadan. Wanda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam bai taɓa bari ba sai wani lokaci da ya zama an samu abun nan. Yana yin itikafi musamman a goman ƙarshe.
Na'am.
Sai a goman ƙarshe.
Mm. Wato shine zama a masallaci ko da zai zauna
Mutum ya zama ya lazimci masallaci don kawai ya bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki.
ba don ya yi wani abu.
Ba don wani abu na duniya ba. Sai dai ya zama ya ƙara samun kusanci da Allah Maɗaukakin Sarki.
Na'am. Assalamu.
Wannan kuma yana faruwa ne a wannan wata, watan Ramadan.
A Ramadan.
Eh, to kaga waɗannan kaɗan kenan daga cikin abubuwa da suke.
Ashe yanzu ba zan fito bayan Ramadan ba ko in zo in shiga masallacin kullum je na zauna itikafi nake.
Za ka iya yin itikafi bayan Ramadan. Ai Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi.
Bayan Ramadan? Mm, eh.
Amma kuma za ka ga munasabar lokacin.
Bai daɗi ba zai maka daɗi kamar cikin Ramadan ba.
Yauwa, bata abun nan da kawai.
Cikin Ramadan yana da wani daɗi na musamman.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa sosai.
Mm, gaskiya ne ƙwarai da gaske.
Mm.
Malam, mun taɓa haƙƙin Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Shi a karan kan bisa bawa shi mai azumin shi kuma yana da wani.
Yana da su shi ma tun da dama mun ce wannan shi hadisin da muka faɗa ɗin nan na Mu'adh ibn Jabal, ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda ka samu kanka.
Mm. Na'am.
Wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha, ka bi da wato mummunan aiki da ka gabatar ko laifi da kai, ka yi abu wanda yake mai kyau ko kuma ka yi wani abu wanda yake abin da Allah yake so, to zai share wancan.
Mm. Mm. Na'am.
To kaga haƙƙin bawa kenan a karan kansa.
Na'am.
Saboda mutum kamata ya ce misali koyaushe ya riƙa duba kansa.
Gaskiya ne.
Kada ya zama ya yi wani abu wanda yake zai zama misali ya kai kansa ya baro. To kuma a watan Ramadan za ka ƙara kyautata alaƙa tsakanin kanka da abun nan.
Wato kada abun da zai zo ya fusata Allah kenan ko kuma na'am.
Na ɗaya daga ciki bai ci gajiyarsa ba. Kada ya zama ya yi abin da babu gaji ba zai ci gajiyarsa ba. A'a, duk abin da zai yi ƙoƙari ya ci gajiyarsa.
Wato kada ya ɓata lokacinsa iska.
Kada ya ɓata lokacinsa. Shi ya sa wato akwai Abu Musa al-Ash'ari da Mu'adh ibn Jabal.
Mm.
Wani lokaci Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya tura su zuwa Yaman don ya zama sun je sun koyar da su addini.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To lokacin bayan sun je shine sai kowa da gundumarsa. To amma kuma sukan haɗu.
Mm.
To shine sai in suka haɗu sai su yi dinga tattaunawa wace irin ibada kake yi kuwa.
Na'am.
Saboda dai ya zama kowa ya ji irin idea ta raguwar zai zama ya ƙara wa ɗaya himma.
Na'am. An samu karsashi, wani ya ƙara wani himma.
Shine Abu Musa al-Ash'ari yake faɗa wa Mu'adh yake cewa ai shi yana yin ƙiyamun layl duk lokacin da ya samu.
Mm. Wai.
Yauwa ko yaushe ne yana yin wannan ƙiyamun layl ɗin. To shi kuma Abu Musa Abu abun nan yake cewa ai shi kuwa Mu'adh yake faɗa yake cewa shi kuwa ai bacci yake yi a farkon dare sai kuma ya tashi ya yi ƙiyamun layl ɗinsa.
Mm. Na'am, kamar tahajjudinmu ne.
Yauwa sai yake cewa wa ahtasibu naumati kama ahtasibu qaumati.
Na'am. Ya salam.
Ina neman ladan wannan baccin da na yi tamkar yadda nake neman ladan wannan ƙiyamun layl ɗin da nake yi.
Mm. To, a baccin ma ya samu ladansa.
Eh, abin da shi wato haɗa biyu yayi cewa yayi ai wannan baccin shi yake yana yin sa ne da niyyar ya samu ƙarfin ibada.
To, ya samu nishaɗi. Na'am.
Ya samu ƙarfin ibada. To Allah kuma maɗaukin sarki sai ya zama yana ɗaya daga cikin ni'imar da ya yi wa bayi ita ce cewa bin niyyati tanqalibul adatu ibadatan.
Na'am.
Idan ya zama ka sanya niyya a cikin wannan abu, to al'amarin da yake kai kana ganin sa na yau da kullum ne ba wani abu ba, to zai iya zama ibada.
Niyya ta juya al'ada ta zama ibada. Mm.
Allah ya baka lada akan wannan.
Na'am. Kamar yanzu mutum ya je baccin nan kenan don ya tashi ɗin.
Kamar baccin da Mu'adh yake ce ahtasibu naumati.
Mm.
Ina yin baccin ne saboda Allah. Sai Allah ina ta bacci ina shiga bacci amma kuma lada nake samu.
Mm.
Sannan kuma in tashi in yi ƙiyamul laili lada ne nake samu har yanzu.
Masha Allah. Lallai.
Kaga mutum yayi me?
Kaga ya samu duka biyu.
Yayi dabara cewa babu wani motsinsa a rayuwa wanda ba cin gajiyarsa yake ba.
Eh, gashi ya yi baccinsa kuma yana cin riba. 'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, da fatan za a ɗauki waɗannan darussuka da malam yake ta kwararo mana kuma a yi amfani da su. Kaga mutum ya yi bacci ma ya samu lada kuma ya more ya ji daɗi. Allah ka datar da mu. Insha Allah za mu je hutun rabin lokaci.
Amin.
Idan mun dawo malam zai ɗora mana dan cikin bayanan da ke kwararo mana. Assalamu ala rasulillah. Barkan mu dawowa hutun rabin lokaci tare da Rayuwa da Alƙur'ani tare da babban malamin mu Sheikh Dr. Aminu Ismail Abdulkadir. Akramakallah, mun dawo hutun rabin lokaci cikin wannan shiri namu.
Na'am.
Ka ɗauko mana bayani dangane da haƙƙin bawa a karan kansa dangane da wannan ibada babba ta azumi.
Na'am. Na'am. Mm.
Na ji kana bayani dangane da wata ko bacci ne na Mu'azu da yake gaya masa na
Yauwa abun nan yauwa kaga shi Mu'adh sai ya nuna masa ga wata idea wanda yake yauwa wanda yake zai ci gajiyar rayuwarsa gaba ɗayanta.
mai kyau.
Duk abin da yake yi zai iya mai da ita ibada.
Babu asara a cikin lokaci. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kaga zai zama lada yake samu koyaushe. To saboda haka wannan me abu ne da yake tsakanin bawa a karan kansa yadda zai gyara wato tsakaninsa, eh, zai gyara.
Da Ubangiji a karan kansa. Gaskiya ne.
Sannan kuma za mu ga azumi wata ne wanda yake zai sa bawa ya zama ya nisa daga riya. Wanda riya kuma mun sani cewa ruguza ayyuka yake.
Na'am. A ƙwarai. Na'am.
Ruguza ayyuka yake.
To amma ta yaya kenan?
Eh, ai shi ne bayanin da muka yi cewa azumi idan ba bayyana wa mutum ka yi ba.
Eh, ta yaya kenan kuma? Ba wanda zai sani.
A kowa yana yi kai. To ta ina za ka, me za ka burge wani ne?
Kowa yana yi a wannan, ba wani maganar riya.
Yawanci dama abubuwa na farilla za ka ga cewa babu riya a cikinsu.
Kowa na yi.
Kamar a ce sallar jama'a ko sallah a abun nan in dai ba wani abu ne ya zo ba daga baya ya shigo daga baya ba.
Ya shigo daga baya. Eh, amma dai asalin dama ko to zan yi, za ka yi zan yi ba wani ƙwarai da gaske.
To yawanci babu riya a cikinsu. To kowa zai yi saboda haka me kuma za ka wanda za ka ce abun nan za ka yi masa.
Ƙwarai da gaske.
Amma dama a nafila aka fi samun wannan ta yadda mutum zai nuna cewa abun nan.
Wannan, na'am, na'am, na'am.
Sai dai a yanayin gabatar da su ne za a iya samun riya ɗin. Misali mutum a lokacin da zai gabatar da sallah ya tsaya da wani khushu'i na musamman gaske saboda yana gaban mutane yauwa a nuna cewa kamar wani abun nan ne.
Gaskiya ne. Don ya burge mutane ko ya attraction mutane sai hankalinsu ya dawo kansa. Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Sannan kuma wata ne wanda mutum a karan kansa zai guji faɗin ƙarya ko kuma ya yi wauta ko kuma ya yi aiki da wauta ko ya yi aiki da ƙarya.
Na'am.
Kamar yadda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ke faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yauwa.
Mm.
Saboda ai ya ja hankali cewa man lam yada qawla zuri wal amala bihi wal jahl falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu.
Mm. Wa sharabahu.
Wanda duk ba zai bar waɗannan abubuwan ba to gwara ma ya je ya ci ya sha.
Saboda Allah Maɗaukin Sarki baya buƙatar wannan azumin nasa da ba zai bar yin ƙarya, ba zai bar yin waɗansu abubuwa na wauta ba.
Malam, shi ne fa abin da nake son ka ce malam fa wannan fa ƙarya fa ta shiga fa sai hankali.
Wannan ya ƙunshi social media. Yauwa, har social media.
Na yanzu na social media nan.
Yauwa. To za ka ga misali waɗansu basa wato yin kaffa kaffa. A lokacin da suke abubuwa na social media za ka samu cewa za su iya yin ƙage, za su iya yin ƙarya, za su iya yin zagi.
Gaskiya ne. Sai ga kamar ba su ma san kamar gani suke kamar ba a ganin su ko ba a san suna yi ba.
A'a, rashin sanin ƙimar wato ibadan ne yake jawowa.
Shi sa sai mutum ya je afka cikin wannan.
Eh, inda mutum ya san ƙima da daraja da girma na wannan abun nan ba zai wannan abun ba, ba zai wannan ba.
Ba zai ba. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma kamar yadda muka yi bayani, wannan a karan kan mutum ɗaya daga cikin haƙƙin da zai sauke shi shine ya guji duk wani abubuwa na saɓo.
Zai gyara.
Na saɓo. Daga ciki kuma akwai irin waɗannan tashoshin waɗanda yake su ruguza mutum suke ba gina shi suke ba.
Kuma ga illar ma yanzu yawanci wannan tashoshin akramakallah suna ga su nan a waya ma baka buƙatar sai ka kunna talabijin ko wani abu a waya kawai.
Ba ka buƙatar su, suna nan a hannun mutum. Duk inda ya tafi suna tare da shi.
Wallahi suna nan.
To mutum ya yi ƙoƙari ya zama ya yi tatabbu'in waɗanda za su gina shi ba waɗanda za su ruguza shi ba.
Ƙwarai da gaske. Wannan gaskiya ne.
Dama ko da ba a Ramadan ɗin ba ma waɗannan abubuwan duk ba a san su. To a Ramadan ɗin ya fi ƙarfi, ya fi wato muhimmanci.
Na'am, na'am.
Wannan a taƙaice kenan tsakanin bawa da karan kansa.
Gaskiya ne. Na'am.
Eh.
To malam, shin azumin nan duk da na ga akwai lokaci,
Na'am.
a taƙaice ko wasu ɗaya, biyu zuwa uku na san ba za a rasa wasu fa'idoji kuma na daban ba wanda za a iya ƙara mana su.
Eh, akwai fa'idoji amma kafin nan akwai kuma haƙƙin bayi, haƙƙin ɗan adam da kuma bayi. Shi ma azumin
A shi ma tsakaninsa a cikin azumin?
a azumi akwai.
Oh,
Saboda ai mun ce wannan hadisin ya kasu kashi uku, to kuma azumi duk ya tattara su gaba ɗaya.
na'am.
Sada zumunta
A cikin azumin?
a azumi aikin alheri ne.
Karamakallah, ai ba ma yi.
To ya kamata mutum ya yi.
In dai ba gayyata ka shan ruwa aka yi maka.
Ya kamata mutum ya yi in yana so, in mutum yana so. A yana da kyau.
Eh,
Ai ko da ba lokacin shan ruwa ba. Sada zumunta.
mutum zai sadar da zumunta a cikin azumi.
Eh, ai sada zumuntan wataƙila kai ka ɗauka ko da yake ana cewa zumunta a ƙafa take shi ya sa ka fahimci wannan.
Eh, shi sa na fuskanci wannan.
Amma yanzu misali Allah ya yi maka yalwa da ta dukiya kuma kana da 'yan uwa, kana da marayu, kana da waye da sauransu, sai ka siyo gero kwano kaza ka ba su.
Ka na'am, ba wai sai wannan mutum ya tashi ya tafi da kansa ya je wato ya aika ɗin ma.
Ka sada zumunci. Eh, ba wannan da ba dole wai na tashi da kai ba. Aikawa da kai ai ka tuna da su, ka yi zumunci.
Wato zuwan saƙonka ya fi zuwan ka ma kenan ko?
Yauwa. To irin wannan. Saboda haka lokaci ne na mutum da zai sada zumunta.
Gaskiya ne. Na'am. Wataƙil kuma ga kayan sallah.
Sannan kuma
Wataƙil mutum zai iya siya.
ga kuma yauwa duk irin abubuwa dai da ka san na alheri za ka iya kyautata wa wani ko wani ɗan uwanka musamman na jini. Wannan sada zumunci ne.
Eh, sada zumunci gaskiya na'am masha Allahu.
Sada zumunci ne ƙwarai kuwa.
Alhamdulillah.
Sannan kuma ga kafalatul aitam. Mutum ya zama ya kula da abun nan su ma abun nan marayu.
Shi ma.
Za mu ga cewa alhamdulillah ɗaya daga cikin abubuwan da za mu ga malamai suna ƙoƙari a wajen tafsiri, za ka ga cewa mutane suna
Eh, sosai ƙwarai da gaske.
garzayowa wajen wato wannan kyautatawa abu a tara miliyoyin dukiya.
Ƙwarai za ka ga har a tara kuɗaɗe da abinci da kaya ma har a kai gidan marayu, gidajen marayu da su prison haka da ake zuwa.
Eh, to wannan ba ƙaramin abu ba ne. Ba ƙaramin abu ba ne musamman a azumi. Dama kula da marayu a karan kansa ma Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ana wa kafirul yatim fil jannati ka hatain.
Gaskiya ne. Ya salamu Allah.
Ka hatain.
Ballantana kuma ga da Ramadan.
Yauwa, kamar za mu kasance ni da wanda yake ya kula da maraya wajen a cikin aljanna kamar haka. Ma'ana tare da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance ke.
Ya salamu Allah.
Ballantana kuma a ce a lokacin azumi.
Azumi.
Kaga abu ne wanda yake babba. Saboda haka duk wani abu wanda yake zai kyautata alaƙa tsakaninka da bawa wato da yadda za ka shigar da farin ciki.
Wato ba cuta ba cutarwa.
Eh.
Akramakallah, in ka kalli kamar yanzu wannan gaɓar da kake magana haƙƙin bayi.
Na'am.
Wani baya tashi wasa wuƙarsa sai Ramadan ya zo.
Sai lokacin kuma Ramadan.
Lokacin ya ɓoye gero, ya ɓoye shinkafa, ya ɓoye siga. Zai zo ya ƙara wa siga kuɗi don ya gallaza wa al'umma.
Ya zama ya gallaza musu. Eh, wannan idan ya zama da niyyar gallazawa ne ba wai kasuwa ce ta zo da wannan yanayin haka ba.
Eh, ta zo da shi ba. Eh, eh.
To lallai ya yi abin da yake ba daidai ba ko kaɗan.
Kaga bai gyara tsakaninsa da bayi.
Bai gyara tsakaninsa da bayi ba kuma ana so lokacin Ramadan mutum ya zama mu'amalarsa ya kyautata ta tsakaninsa da abun nan bayi, bayin Allah Maɗaukakin Sarki.
Ya salam. Gaskiya ne. Na'am. Duk irin waɗannan ya shiga cikin kyautatawa tsakanin mutum da bayi.
Yauwa. Kyautatawa yauwa, to kuma sai fa'ida da ka tambaya.
Wataƙil. Na'am.
Ai ina jin kamar idan mutum ya tsinkayi shirin daga farko, ai zai ga cewa akwai fa'idoji da yawa da aka ambata.
Sosai a wajen bayanin da aka yi na muhimmancinsa da ahimmiya da sauran.
Na farko, alƙawarin da ma aka yi na cewa mutum yana da abun nan sakamako na aljanna.
Aljanna.
Kaga wannan ba ƙaramin fa'ida ba ce.
Inna fil jannati babun yusamma Rayyan ko?
Yusamma Rayyan ko la yadkhuluhu illa sa'imun.
Na'am. Illa sa'imun. Na'am.
Yawwa, akwai su ƙofa ce ta musamman a cikin aljanna da sunan wanda masu azumi, masu lazimtar azumi su ne za su shiga. Sannan kuma yana abin da azumi yana cikin abin da yake tsarkake zuciya kuma ya kiyaye jiki, gangar jiki. Shine bayanin da muka yi shi ma akan cewa a duniyance kenan ma da kuma a lahira.
Da muka yi wani shiri da muka yi can baya, eh.
Mutum yana azumi za ka ga cewa ya samu wata rauhaniya, wani wato wata kusaci ga Allah Maɗaukakin Sarki, yana samun wani abin da wani hutu a rayuwarsa.
Akarmakalla, wataƙil kafin lokaci ya ƙure mana bari amfani da wannan damar.
Na'am.
Na san wataƙil ko za ka yi kira na musamman ga matasa maza da mata da mazan ya yaɗu tun shekaru baya bayan nan, shekara 2, 3, za ka ga kwata-kwata ba sa son yin azumi.
Mm. Mm. Ta nafila ko ta farilla?
Matasa kuma a na Ramadan, sai Ramadan ya shigo su ƙi ko kuma wato su fito da wasu abubuwa ma na fitina wanda za ka gan su kwanaki.
Mm. Mm.
Ina ji a shekarun baya ma har a Hisba a Kano sai da an taɓa kamo wasu waɗanda suka zo su kawai suna can gidan holewa ma a sabon gari ne su suna tashi.
An samu waɗansu. Mm.
To malam, irin waɗannan wani irin kira za a yi?
To ka san abin nan waɗansu abubuwan wato sai ka duba su. Kowane abu in ya faru a karan kansa wataƙila ba dole ka iya magana wanda yake ta gaba ɗaya ba, sai dai ka yi tafsili.
Na'am.
Kowa in ka ji wataƙila matsalar da ta jawo har ya zama ya faɗa wannan matsalar, to daga nan ne za ka iya wato samun bakin zaren ta yadda za ka zama ka yanke.
Ya faɗa wannan harkar. Na'am. Ba wai haka kawai.
Yauwa, shi ya sa ake so ai ya zama mutum ya taso da tarbiyya. Ya taso misali a gida wanda yake masu kiyayewa abubuwa wanda yake na addini basa wasa da su.
Gaskiya.
To in Allah ya yarda za ka ga cewa shi a karan kansa ma. Yanzu akwai misali a samari za ka samu cewa a cikin kuma matasan akwai waɗanda suke ma azumi na duk waɗannan ranakun.
Ya.
Litinin da Alhamis za ka samu masu ayyamul bid.
Eh, a ƙwarai da gaske. Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
To za ka haɗa su da waɗancan?
Ba za a haɗa su da shi ba.
Kaga ba za ka haɗa su da wancan ba.
Shattana ma bainal fariƙaini.
Wato ɗaya daga ciki shine lallai ya kamata a ƙara lura da irin waɗannan abubuwan ba lokaci guda ya fita ya bayyana ba.
Akwai wani dalili.
Dole da akwai waɗansu abubuwa da suke sun kewaye wannan. To in Allah ya yarda in aka yi maganin waɗancan, to in Allah ya yarda shi kenan an samu bakin zaren.
To wannan ma zai.
An samu bakin zaren.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa. To don haka wannan shine kusan wato babban al'amari idan ya zama za mu kalli wato al'amarin nasu.
Gaskiya ana samun wannan matsalar ƙwarai ƙwarai da gaske, matasa ka ga sun ƙi yin azumi maza da mata.
Eh. Eh, to ka ga yanzu wataƙila lokacin da aka kamo su tun da ka ga Hisba ce na tabbata za ta zauna da su.
Eh, amma ƙwarai kuwa ka ji,
Wataƙila ta abun nan ta ja hankalinsu a kan wataƙila ma ba su san azumin farilla wajibi ba ne.
yi?
Wataƙila ba su san mecece menene muhimmanci na azumin ba.
Assalam. Wato wannan sai baka mamaki a gari kamar na Kano da ake da musulmi masu tarin yawa amma kuma ana samun matasa irin waɗannan da suke zuwa suna azumi.
A cikin Kanon ake maka tambaya a tafsiri. Waɗansu su yi maka tambaya a mata su ce su ba su san menene wankan janaba ba. A ciki? Ba su taɓa ji ba to. A cikin Kanon nake magana kuma.
Inna lillahi. Akwai aiki ja akarmakallahu.
Ba wai a wani wuri ba. Eh, eh. Don haka abun yana faruwa a ko'ina.
Ya salamu.
Akwai waɗanda sun yi tambaya irin wannan tambayoyin.
Bai san wannan ba.
Za ka yi mamaki.
Ai ƙwarai da gaske.
Kai ba za ka taɓa tunanin cewa hakan irin wannan tambayar za ta iya faruwa a irin wannan yanayin ba.
Za ta faru ba. Eh, gaskiya ana samun wannan matsala.
Da yawan karatu da ake samu da waye. Amma sai ki ga suna tambaya kuma wallahi tsakaninsu da Allah.
Gashi aƙalla gidajen rediyo da talabijin sun fi 20 da
Kuma sun hayayyafa da 'ya'ya fa waɗanda suke tambaya ɗin.
sun haifa.
Sun hayayyafa 'ya'ya har sun girmama 'ya'yan.
Sai ka ce inna lillahi.
Daga nan kuma suka ji bayani kana yi musu bayani irin a tafsiri ɗin nan da waye da sauransu sai ka ga sun yi maka wannan tambayar.
Eh.
Don haka kada ka ɗauka cewa mutane irinka ne sun fahimci duk abin da yake haka abin nan. A'a, ka ɗauka cewa misali yanzu koyar da su kake yi. Ka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, martaba bayan martaba shi ke.
Assalamu.
Sosai.
Allah saka da alkhairi Dakta.
Barakallahu fik.
Duk da haka dai wato zan iya ƙara ko da yake na ga an fara ɗaga mun hannu da na so in jefo wata tambayar ko wani abin da za a yi masu shan abun nan abin maye don su kwanta su tabbaci in an kai sahur.
Mm. Tun daga sahur har a buɗan baki.
Tun daga sahur sai su kwanta su tabbacin su ba sa shan wahala azumi, ba sa son shan wahala. Kawai mutum ana yin sahur sai ya ɗora kayan mayensa sai ya kwanta ya tabbaci ba zai tashi ba sai magariba.
Eh.
Wani ma zai iya zarce maka bayan magariba.
Sai tashin hankali. To kaga wannan ai tashin hankali ne gaskiya. Wannan shi sunansa tashin hankali. Ai azumi ya fi gaban wannan. Shi ya sa ake so mutum ya zama Wato yana misali ka yi azumi, ka ce kana azumi, amma duk sallolin farillan ka ba su.
Babu gaba ɗaya, babu tasbihi, babu tahlili, babu tahmidi, babu komai.
Babu wannan. Kai kana ganin kamar wannan rashin cin abincin kaɗai shine.
Kamar shine ta ƙwarai.
A wannan kuskure ne.
Ne, subhanallah.
Kuskure ne, rashin fahimtar me ake nufi da azumi ɗin shi ya jawo haka ɗin.
Gaskiya ne ƙwarai da gaske.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin Ramadan ya fi, wato shine lokacin da ya fi kusantar Allah Maɗaukakin Sarki.
Na'am, na'am.
Kuma abun koyon mu shine wa?
Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙwarai da gaske.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To malam, muna godiya ƙwarai da gaske a wannan gudunmawa da aka bayar da wannan bayani da aka sha bayar.
Na'am.
Su yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu gintse wannan shiri insha Allah ta'ala. A madadin malam da kuma hukumar gidan talabijin ta Africa TV 3 da dukkan injiniyoyinmu, muna fara musu fatan alkhairi.
Na'am.
Allah ya samu dace insha Allah. Sai a shirinmu na gaba za ku ji mu tare da malam a wani sabon kuma mawdu'in insha Allah ta'ala. Nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.